To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dubban jama'a sun yi layi a bakin titunan birnin Santos na Brazil don girmamawa ƙarshe ga Pele, fitaccen ɗan ƙwallon ƙafar ƙasar, yayin da ake wucewa da akwatin gawarsa. Iyaye Falasɗinawa na kiran a bi musu haƙƙinsu dangane da kisan 'ya'yansu da sojojin Isra'ila suka yi a gaɓar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Wani ɗan kasuwa kuma a Ivory Coast ya ƙirƙiro wata babbar waya wadda mutanen ƙasar da ba su yi karatun boko ba ko kuma masu larurar gani za su iya amfani da ita. A birnin Santos na Brazil an bi kan tituna da akwatin gawa shahararren ɗan ƙwallon ƙafar ƙasar Pele a karamawa ta ƙarshe a bainar jama'a kamun jana'izar da za a yi masa a keɓe. Dubban jama'a ne suka hito don girmama mutumin da ake alfahari da shi a ƙasar. Jami'ai masu gadin shugaban Brazil ɗin ne suka ɗauki akwatin gawa Pelen daga filin wasan Vila Belmiro, inda ya yi kusan duka rayuwarsa ta ƙwallo, inda kuma aka ajiye akwatin tsawon awowi 24 don girmamawa. Shugaba Lula na daga cikin masu makokin. Ya gaisa da iyalan mamacin kuma ya ajiye tabzi a akwatin gawa Pelen. To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce shekarar da ta wuce na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi muni wajen kashe-kashen yaran Falasɗinawa a gaɓar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. A cewar majalisar, amfani da ƙarfin da ya wuce kima da dakarun Isra'ila suka yi ya janyo mutuwar Falasɗinawa 150, 33su ƙananan yara. Shi ne adadi mafi yawa tun 2005 lokacin da majalisar ta soma ƙidaya kashe-kashen. A bara Isra'ila ta ƙaddamar da wani farmakin soja don mai da martani ga abin da ta kira yawaita hare-haren mayaƙan Falasɗinawa akan 'yan Isra'ila. To sai dai yayin da Isra'ila ke kafa gwamnati mafi tsatsauran ra'ayin riƙau kawo yanzu, ba wani babban fatan cewa za a samu kwanciyar hankali. Ga Jabir Mustapha Sambu da fasarar rahoton Heba Bitar.
Wurin da ya kamata ya zama mai kariya a gare ta ta rayu, a nan ne ta mutu. Jana Zakarni ta tafi neman kyanwarta a saman rufin gidanta. To amma a can ne sojojin Isra'ila suka harbi 'yar shekaru 16 har sau huɗu.
Da farko 'yan Isra'ila sun ce akwai masu ɗauke da makamai a nan. Na ce, me kuke nufi? Wannan yarinya ce, tamkar fure ce, kuma sun kashe ta. Muna neman a binciki waɗanda suka kashe ta, jami'an sojan da suka harbe min 'ya.
Daga bisani, Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe ta bisa kuskure bayan da wasu 'yan bindiga suka buɗe masu wuta a lokacin wani samame da suka kai a birnin Jenin. Don haka an binne gawar wadda bata kai ga girma ba a watan da ya gabata. Lamarin ya zama ruwan dare a yankin yammacin kogin Jordan da ke mamaye, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Isra'ila sun kashe ƙananan yara Falasɗinawa 33 a bara. Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a kuma sun ce sojojin Isra'ila na aikata abin da suke so ba tare da hukunci ba.
Duk da ci gaba da cin zali da kuma aikata laifuffukan da Isra'ila ke yi kan Falasɗinawa, a halin yanzu ba a tuhumar Isra'ila da wani laifi.
Wani jerin munanan hare-hare da Falasɗinawa suka kai a biranen Isra'ila daga watan Maris ya yi sanadin mutuwar mutane 19. Tun daga nan, sojojin Isra'ila sun kai farmaki a kusan kowane dare akan mayaƙan Falasɗinawa a yammacin gabar kogin Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 150 a bara. To amma sojojin Isra'ila sun zargi ƙungiyoyin Falasɗinawan 'yan gwagwarmaya kan ƙaruwar adadin mace-macen, kuma suka ce kusan dukkan waɗanda aka kashe ɗin an harbe su ne bisa ƙa'ida.
Kashi 95 cikin 100 na mutanen suna da hannu cikin ayyukan ta'addanci ko harbe-harbe a kanmu ko kuma suna yin barazana ga rayuwar sojojinmu. Kashi 5 cikin 100 kuma na waɗannan mutane lamarin ya shafe su ne bisa kuskure, wanda abin takaici ne.
Sai dai farmakin na iya ƙara tsananta Yayin da Isra'ila ta shiga cikin wani sabon ƙawancen mulki, ya haɗa da masu tsatsauran ra'ayi da masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da kuma jam'iyyun masu ra'ayin riƙau. Wani shugaba ya ba da shawarar a sassauta dokoki kan buɗe wutar jami'an tsaron Isra'ila. Hakan kuma zai sa Falasɗinawa su ji tsoro a shekara mai zuwa.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Morocco da Ghana sun zama ƙasashen Afirka na farko wajen sawa fasinjojin da suka taso daga China takunkumi saboda damuwar da ake da ita game da cutar corona. Morocco ta haramta wa fasinjoji ko ma 'yan wace ƙasa ne zuwa ƙasar daga yau. Yayin da ita kuma Ghana ta ce daga ran Juma'an nan dole fasinjoji su nuna gwajin da ya ce ba sa ɗauke da cutar coronar kwana 2 kamun su yi tahiyar. Sabon ministan tsaron Isra'ila mai tsatsauran ra'ayin riƙau Itamar Ben Gvir ya ziyarci harabar masallacin Al-Aqsa da ke birnin Kudus, wuri mai tsarki ga musulmi da Yahudawa. A halin yanzu musulmi ne kawai ke zuwa ibada can. To amma Mr. Ben Gvir ya daɗe yana kiraye-kirayen su ma Yahudawa a basu su je wurin don yin ibada. Hukumar Falasɗinu da ƙasashen musulmi masu yawa sun yi Allah wadai da ziyarar ministan tsaron Isra'ilar. A Ivory Coast ba kowa bane ya mallaki babbar waya ta zamani. A cewar kamfanin sadarwa na MTN, kashi 40 cikin 100 ne kacal na al'ummar ƙasar ke da wayoyin zamani. Dalilan da suka janyo hakan dai sun haɗa da tsadar wayar da kuma manhajojin da ke cikinta, waɗanda ke aiki da Turancin Ingilishi ko Faransanci. To sai dai wani ɗan kasuwa a birnin Abidjan ya ƙirƙiro wata babbar waya wadda mutanen da ba su yi karatun boko ba ko kuma masu larurar gani za su iya amfani da ita cikin sauƙi. Kade Awwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Amel Asi mazaunin Plateau ne, wata gunduma a Abidjan, babban birnin Ivory Coast. Yana da lalura ta rashin gani, saboda haka yana da naƙasu ga samun hanyoyin sadarwa.
Ba ni iya karatu da rubutu. Sadarwa babban ƙalubale ne, saboda ba ni iya amfani da salula. Waɗanda aka samar suna da wuyar sha'ani.
A cewar UNESCO, yawan mutanen Ivory Coast sun kai miliyan 27, amma kaso 50 ne kawai suka samu ilimi da ba su iya karatu da rubutu. Amel yana cikin waɗanda suka je makaranta amma ba su iya rubutu da karatu. Yana magana ne kawai da Ati, wani harshen Ivory Coast, kuma yana fahimtar Faransanci.
Wayoyin da ake sayarwa galibi an tsara su ne da Faransanci da kuma Ingilishi. Idan da akwai na harsunan gida wanda bai yi karatu ba da masu larura kamar ni za su iya samun wayoyin.
A cewar wani kamfanin kula da kafofin sadarwa na zamani, rahoton Hootsuite na 2020 kan intanet da kafofin sadarwa, kashi 40 ne kawai na 'yan Ivory Coast suke da wayoyin zamani. Galibin 'yan ƙasar ba su yi amfani da wayoyin na zamani saboda ba wayewar intanet, kuma babu wata kula ga masu buƙata ta musamman. Amma Alan Chafachichi, shugaban OpenG Smart, ya samar da wata waya da ke amfani da harsuna sama da 70 na ƙasar Ivory Coast.
Ɗaya daga cikin matsalolin samun fasahar zamani a Afirka shine galibin waɗanda suka manyanta ba su iya karatu da rubutu ba. Fasaha kuma sai da ilimi, don haka take gagara. OpenG waya ce da ke amfani da sautin murya kuma ta yi aiki da abin da ta ji a harsunan gida.
An ƙaddamar da fasahar ne a watan Yulin 2021, kuma zuwa yanzu an sayar da wayar sama da 10,000. Wasu kamfanonin sun samar da irin wannan wayar. Kamfanin fasaha na Ghana Mobobi ya samar da wayar da ke aiki da harshen Twi. Kamfanin Amurka Mozilla yana aikin samar da mai aiki da Swahili. Nancy Terry masanin fasaha ne a Abidjan.
Fasaha ta taimakon magana ba sabuwa ba ce, amma taimakon maganar a harshen gida hikima ce. Akwai damar samar da kafofin sadarwa na intanet a harsunan gida da application na 'yan Afirka.
Kamar sauran sassan duniya, sabbin fasahar wayoyi na ci gaba da bayyana a sassan Afirka. Fatan shine bunƙasar fasahar. Wayoyin hannu kan magance ƙalubalen harshe. Ya kamata kuma su karɓi yawan al'ummar Afirka da suke da koma baya ta fannin zamantakewa da tattalin arziki.
To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.